Don kaga in ya zaci alheri ga Allah, alherin zai gani. Shi sa za ka ga masana waɗanda suke koyi da magabata, malamai, waliyan Allah, ba abin da yake gigita su, komai suka gani kawai alkhairi ne daga Allah, mai kyau ne. Don Allah shi ya fi kowa son bawa. Allah baya nufin bayi da sharri. Duk abin da ka gani daga Allah alkhairi ne. A nan ne za mu ja hankalin mutane da mafarki. Wani za ka ga ya yi mafarki ya rikice, ya gigice, to alheri ne. Kar wani mafarki ya zo ya dame ka, ka ruɗe. Duk abin da ka gani, kamar yadda Annabi ya nuna mana, in har ma abin ya baka tsoro, ka yi kai tofin nan na ta'awizi kawai ka mance da shi, alheri ne. Komai ka gani alheri ne. Cewar ka ga abu ko a bacci, ka yi mummunan zato ka ce sharri ne, to sharrin za ka gani. Idan kuma ka ce alheri ne, ko da sharrin ka gani, alheri za ka gani. Wani ya ce ya yi mafarki an kama shi an jefa shi cikin wuta, yana ta ihu, yana ta ƙwaƙƙonewa mutane, kuma ba wai wutar lahira ba, a nan duniya ne, amma ɗakin da yake da duk kowa har da waɗanda suka jefa shi ya gani. Ya zo a fassara masa mafarki. Na ce to sai a yi fatiha, salatul fatiha tukun. Abinda za a fassara maka, Allah ya ƙarfafi imaninka akan haka. Shi wannan wuta da ka gani arziki ne, mutanen da ka gani ko masu taimakawa ne. Eh, ba komai, duk alheri ne. Allah ba zai sa jefa ka wuta ka ƙone ba, ba za ka yi ba. Kana mumini masoyin Annabi. To sai ga shi da ya yarda da hakan, aikin da ya daɗe yana nema shekara da shekaru, sai gashi a ma'aikatar da yake neman ma, sai gashi ya samu an ba shi shugaban ma'aikatar. Mandan nan zai fara tafiya ya rafot ma. To amma da ya fas ya koma ya yarda cewa ya shiga wuta, wata wahala ce, ko ya shiga bala'i, bai miƙa wa Allah ya zato mai kyau ga Allah ba, bala'i zai gani. Abin da zai gaskata mu a wannan, kamar yadda muka sha faɗa, hadisin da ya faru na fassarar mafarkin Annabi da wata mata a shekara ta 6 a hijira. Wata baiwar Allah, mijinta yana cikin masu tafiya fatauci, a sallami ma'aiki a tafi Sham ne, Basra ne, in sun tafi sai an gansu adadin kwanuka, su yi wata ɗaya, wata biyu, lokacin kafin haka su dawo an samu riba da alkhairi. To nan sai ya zamanto wasu duk sun dawo, amma mai gidanta bai dawo ba. Ta damu, ce a an bashi yana China, Sham, lafiya lau, yana ta ciniki, shiru ba labari. Sai ranar ta yi mafarki. Mafarkin da ta sai ta ga wani katon kabari a bayan ɗakinta. Tana cikin damuwar mijinta bai dawo ba, ga kabari, ga mai gida baya nan. Kaga fassara wannan sai da taimakon Allah. Sai ta maza ta taso ta zo ta gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahibul khairi, ahlul khairi, asalul khairi. Sai ta ce, ya Rasulullah, ga halin da nake ciki, ga fargabar da nake, mai gida bai dawo ba, ga mafarkin kuma da ne na ga kabari babba an binne wani a cikin kabarin nan a bayan ɗaki, ina shiga bayan ɗaki na ga kabari. Sai manzo Allah ya yi murmushi hatta badan nawajizuhu, ya ce ne miki murna da bishara, mijinki ya kusa dawowa kuma zai zo da arziki, za ku ji daɗi. Kwana 3 da mafarkin da fassara annabin, mijinta ya dawo cikin lafiya da farin ciki da arzikin da bai taɓa samu irinsa ba. Ta kaga yanzu ba an mai da alhairi da zato ga Allah ba, shugaban masu komai kuma sallallahu alaihi wasallama abin da ya nuna kenan. To saboda haka sai matan nan ta ji daɗi, ta yi murna, ta yi murna sosai. Shi kuma shaidan baya barin mu, mu muminai, yadda yawa kakanninmu hasada haka yake bin mu. To bayan nan ya koma fatauci, sai zaman da aka yi ya fi na wannan, aka daɗe, shekara ta 8 da hijira, ya daɗe bai dawo ba.
Tana cikin damuwa irin waccan, sai ta kuma mafarkin nan da kabari a bayan ɗakinta. To idan ba dan shaiɗan ya shiga lamarin ba, ai ba buƙatar zuwa neman fassara, sai a ɗauko waccan fassara a ɗora a nan. Amma sai ta tafi wajen Annabi neman fassara. Da ta je, manzo baya nan, ya fita. Ta komo bai dawo ba, sai ta samu sauran, sai suka ce, "Ke kina ta zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, me kike so ne, menene?" Dan dama manzo ya ce duk irin mafarki irin wannan in kika kake gaya kowa. Sai suka ce, me yake tafa da ke? In ji sahabbai Ahlus sufati da suke zaune. Sai maimakon ta ce ta gaya wa Annabi in ya dawo ko, sai ta faɗa shi, wallahi kunji kunji ga jiran da nake wa mai gida. Ba ta faɗi kuma can ta farko ba, amma yanzu ina cikin sauraron dawowarsa, ina ta fargaba har yau bai dawo ba, sai na yi mafarki jiya ga katon kabari a bayan ɗakina. Sai sahabbai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, tuni suka kai shi lahira. Kabari sai dai ki saurari bayani kawai, mijinki ba da ƙyar a halin da yake, sai dai yadda Allah yi. Ta ce a'a, ni ba ku iya fassara ba, haka Annabi ya fassara. Amma sai ta tafi, sai da dare ta da gurin manzo Allah, sai ta gaya Annabi mafarkin da ta yi irin wancan komai da komai. Sai ta ga Annabi bai karsashi irin wancan ba, sai dai ya ce mata, in ce ko baki gaya wa kowa ba? Ta ce, ya Rasulullahi, na faɗa, da na zo baka nan na gaya suwa ne. Ya ce to shikenan, abinda suka gaya miki kuma menene shi ne? Basirun bisiril gaibi ne. Abinda suka gaya miki kawai shikenan. Ta da ta sani. Washe gari kwana ɗaya, biyu, na uku, na huɗu aka kawo gawarsa da 'yan tarkacensa ya cika. To 'yan uwa, wannan hikaya ba komai ta nuna mana ba illa mu kyautata zato ga Allah. Kar wani abu ya taso maka ka dinga zaton Allah ba zai baka kuɗin yi ba. Yana da su, ba ma zai baka ba ne, ya gama ya baka. Saboda haka mu dinga kyautata zato ga Allah da bayan Allah. Annabi ya ce tadodi guda biyu babu wata tada mafi kyau da alkhairi.